Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 30. Kafin nan zaki dinga shara da mofin ɗin ko'ina a gidan nan, amma ban da harabar gidan, iyaka ɗakuna da falo ne, sai wanke ban ɗakuna. Na gode sosai. Ki gode wa Allah. Ni yanzu zan fita wajen sana'ata, amma ba zan daɗe ba zan dawo. Don haka zaki zauna tare da Atana da Sa'aryan kafin na dawo. Kaina na jinjina mata kana na ce a dawo lafiya, Allah ya tsare ya bada abin da aka fita nema. Cike da jin daɗin addu'ata ta amsa da amin. Muka dawo falo ta shaida Atana za ta fita, ta yi mata addu'ar a dawo lafiya. Ta kwashe Aryan da Ayan suka yi mata rakiya har waje, kana suka dawo. Yana zaune a falon Atana ta dawo daga rakiyar da suka yi mata. Muka kalli juna ta banko min harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Bata zauna a inda nake ba, sai ta je gefe ta zauna suna wasa da su Aryan. Haka na ci gaba da zama shiru, babu wanda zan yi magana da shi balle taɗi. Muna zaune a wajen har aka yi kiran sallah azahar, Atana ta tashi da yaran suka hau sama. Ba jima sosai suka sako. Za ta wuce su fita na dakatar da ita ta hanyar faɗin anti, ina zan samu ruwa ne alwala ne sallah kan lokaci ya ƙure. Ta watsa mini wani kallon uku saura kwata kafin ta mayar mani da martani a zafafe. Tun ɗazu da na tashi na je na yi sallah ke biki min magana ba sai yanzu? Ai na yi tunanin ba za ki sallah ba ne. Na rasana da kaina ƙasa ina ci gaba da sauraron abin da take faɗa daki daki. Sai ki fita ta ƙofar can, za ki ga famfo ki yi alwala ki dawo ki sallah a nan. Sallah ya fa. Yi akan ɗan kwalinki dan ban yarda da tsarki da tsafta jikinki ba. Tana gama faɗa hakan ta ja hannun yaran suka fita. Ƙofar da ta nuna mini na bi na yi alwala, na dawo na shimfiɗa ɗan kwalina na yi sallah a kai. Yana raka a ƙarshe suka dawo, suka zube a kan kujera. Na idar da sallah na shafa addu'a da ne, kana na juya ina dubanta. Anta akwai aikin da za a yi ne? Ban sani ba, wannan kuma sai dai ki jira mata gidan ta dawo, sai ta yi miki wannan bayanin da bakinta. Dan da ta yaba mini wannan magana ban ƙara cewa da ita komai ba. A yanayin so majan hannunta yana cewa anti, ki tashi mu je ki mana alwala mai sallah. Uncle Seb ya ce idan an kira sallah mu yi, kar Allah ya ƙona mu a wuta. An kaɗe shi ta ya faɗi bakinsa ya samu hannun kujera. Wai ku kamar wasu irin jarababbin ‘ya'ya ne haka? Babu dama ku ga mutum ya zauna yana hutawa sai kun addabe shi da jaraba. Ku dai kuna baƙin cikin ku gani ina zaune ina hutawa? An gaya muku ni ɗin jakar uwarku ce ko ta ubanku, ko kuma ni inji ce da bana buƙatar hutu. Ubanku na can wata uwa duniya, ita kuma ta tsallake ta tafi neman duniya. Ni da ban haifa ba an banni da jalala. Ta yi zancen tana miƙiya ta bar cikin fala. Gani yadda bakin Aina ke zubar da jini ya tilasta mini tashi na je na ɗago shi. Dan tun da ya faɗi ya kasa tashi daga wajen. Ƙofa da na bi na je na yi alwala na nufa, na wanke masa bakinsa, sannan na cire masa rigarsa, dan ita ma duk ta ɓaci da jini. Muka dawo cikin fala, na zauna da shi akan kujera kusa da ɗan uwansa, na je na ɗauko mofa na gyara wajen. Na zo na zauna ina duban Ayan da yake ta sauke ajiyar zuciya akai-akai. Na riƙo hannunsa kana na ce a ina ake ajiye muku kayanku? A ɗakinmu yake. Ina ne ɗakin naku? Da hannunsa ya min nuni da wata ƙofa. Wancan ne. Na tashi na shiga, komai guda bibbiyu ne a cikin ɗakin. Kala ce kawai ta bambanta. Na buɗe sif na ɗauko masa wata riga. Na juya zan fito na hango Atana a tsaye bakin ƙofar ɗakin ta naɗe hannayenta a ƙirji. Tana mu wani kallo da ba zan ce ga ma'anarsa ba. Me kike yi a nan? Riga na zo ɗaukar wa Ayan. Saboda ke kike kula da su ko? Da sauri na ce a'a anti. Na jikinsa ne ya ɓaci da jini, shine na cire masa na zo ɗaukan masa wata. Ina rufe baki ta ƙaraso cikin ɗakin ta wabce riga daga hannuna. To ba zai sa wata riga ba, haka zai wuni ba riga, tunda an sa masa ya ɓata. Ai ni ba jakar gidansa bace da kullum ba ni da aiki sai hidimarsu. Na yi mutuwar tsaye ina binta da kallo, gani yadda ta zage tana ta zazzago masifa babu kuma balle full stop. Cike da maɗaukakin mamaki na ce amma ai na yi tunanin an ɗauke ki ne saboda hidimarsu. To me yasa ba za ki abin da yake haƙƙi ne akan ki ba ko don ki ci halaliyarki? Ta riƙe ƙugu tana kallo na. Madalla, tunda har kin fahimci cewa an ɗauke ni ne domin na yi musu hidima. To na haɗa ki da girman mai mana ruwa da ƙanƙara, ki bar ni na yi aiki na, kar ki min shishigi akan lamarin da bai shafe ki ba. Ki yi aikin ki ni ma na yi nawa, don haka ki fita daga ɗakin nan. Ban kuma cewa da ita komai ba na fita daga ɗakin cikin tsananin mamaki da ya bayyana har akan fuskata. Ina fitowa na ga har sun yi bacci akan kujera, sun manne da junansu. Na bi su da kallo cike da mamakin abin da Atana ta aikata a gare su. Na koma gefe na zauna inda na yi sallah, na kifa kaina akan gwiwata. Ban yi aune ba ashe bacci ya kwashe ni.
Dan daren jiya ban samu na yi bacci mai kyau ba. Kiran sallar la'asar ne ya tilasta mini tashi. Yana karanto sunayen mahalicci na tsarkaka guda 100 babu ɗaya. Na fita na yi alaula na dawo. Tun ina sallah nake jin cikina yana kukan yunwa. Har na idan na shafa addu'a da nai. Na kafe yaran da ido, ina ta kallon su. Ta ranar farko da na fara tozali da yaran nan, na ji sun shiga raina can ƙololuwa. Musamman yadda na ga suna da nutsuwa sosai kamar ba yara ba, dan ba sa ƙiriniya ko kaɗan. Ban ji sallamarsa ba, sai gani na ya zauna a kusa da yaran yana shafa kansu. Na yi saurin gyara zamana tare da ɗaukar ɗan kwalina na ɗaura a kaina. Na rusuna ina faɗin sannu da dawowa ranka ya daɗe. Bai amsa mini ba ya ci gaba da shafa kan yaran, ya kai hannunsa wuya Ayan. Babu shiri ya waigo yana kallo na haɗi da faɗin me ya same shi? Na ji jikinsa duk ya ɗau zafi. Na ya ƙasa da idanuna na rasa me zan ce da shi sai kama kama nake yi. Kafin na kai ga cewa wani abu, Atine ta fito fuskarta kamar gonar auduga bakinta har kunne. Ta zo ta zube a gabansa. Barka da dawowa Alhaji Ƙarami, sannan ka da shigowa. Bai amsa ta bai jefa mata makamanciyar tambaya da ya min. Me ya samu Ayan? Na ji jikinsa ya yi zafi haka gau, kuma jikinsa babu riga. Ta ɗago kai muka haɗa ido da ita, ta yi hanzarin kawar da nata tana faɗin wasa suka yi a baya. Wajen yi wa shuka ban ruwa ne rigarsa ta jiƙe, na cire masa na shiga don ɗauko masa wata, kuma sai na fito na tara har yayi bacci. Ni kuma bana son na tashe shi, shi yasa ban ɗaga shi ba. Ya cije leɓensa. Sun ci abinci sun yi sallah? Dubiyin sun yi kafin suka kwanta wannan bacci da ka shigo ka tarar suna yi. Ya jinjina kansa yana miƙewa tsaye. Ki tada suke musu wanka ki shirya su za mu fita tare. Yana dire zancen ya buɗe ƙofa ya bar cikin falon. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina kallon Atine da take tayar da yaran ta riƙe masa hannu suka shige ɗakin su. Na koma inda na taso na zauna, gaba ɗaya yunwa duk ta addabe ni. Yana zaune a wajen ya fito, ya sake shiga cikin wani farin yadi. Haka nan ya bar kansa ba tare da ya sa hula ba, amma ga dukkan alamu ya gyara gashin don har wani ƙyalli da sheƙi yake. Sai ya baza ƙamshi yake kamar wanda aka yi barin drum ɗin turare a jikinsa. Ya nemi waje ya zauna yana murza zoben da yake hannunsa, ya ce me sunanki? A natse na furta sunana Amatullah. A ina kike da zama, sannan su waye iyayenki? Mahaifina ya rasu, mahaifiyata kuma bana tare da ita yanzu. Asali ma ni kaɗai nake zaune a garin nan. Ya ɗaga ido yana duba na. Faɗaɗa min bayanin ban gane ba. Na risina da ƙwayoyin idanuna ƙasa kana na ce ina zaman kaina ne bisa wasu dalilai da suka tursasa faruwa haka. Mace mai zaman kanta, karuwa kenan ko kuma magajiya. Da hanzari na ɗago da ido ina kallonsa wanda shi ɗin ma ni yake kallo kafin ya ci gaba da magana. Idan na faɗa ba daidai ba sai ki gyara min. Na girgiza kaina. Haka ne yadda ka faɗa. Fitowar Aryan da Ayan shi ya hana shi furzo da zancen da ya niyya. Ya tashi tsaye je ya riƙo hannunsa suka fita. Atine sai washe baki take tana ɗaga masa hannu da faɗin sa mata tsaraba. Ta wuce ta shige ciki ta banna a wajen. Baƙin cikin kalaman da ya watsa mini yasa sai da na zubar da hawaye. Na ji duk sanda nake wannan aikin da zumuɗin da ne a lokacin da na katari da samun aikin dai ya fita daga raina. Tabbas ina son wannan aikin, sai dai ba zan juri wulaƙancin wannan mutumin ba da kuma cin zarafin Atine a gare ni. Rawar da ƙafafuna suka so mai shi ya tilasta min zaman dirshan irin na 'yan bori a ƙasa. Yana jin ƙirjina yana bugawa da ƙarfi. Ji ne kamar na tashi na ruga da gudu na fice daga cikin gidan. Tabbas na shirya dukkanin ƙalubalen da zai biyo bayan samun wannan aikin. Sai dai ban taɓa zaton zai zo mana a ranar farko ba. Yunwa ta ci gaba da ƙwaƙular 'ya'yan hanjina har ina jin kamar ana musayar kibiyoyi a cikin cikina. Ba tare da na yi shawara da zuciyata ba na tashi da nufin tafiya. Da cikin raina na ji cewar ba zan iya jure wannan cin mutunci da tozarcin ba. Yana fitowa harabar gidan na ga an wangale gate, mota na shigowa. Na tsaya a inda nake har ta daidaita fakin ta fito ta iso inda nake. Ya na ganki a nan? Ranki ya daɗe, zan tafi ne, na ga yamma tana ta gabatowa. A'a, wace yamma kuma? Dududu ƙarfe nawa ne yanzu? Mu koma ciki. Daga haka ta yi gaba ba tare da ta tsaya sauraron jin abin da zan faɗa ba. Ba ni da wani zaɓi da ya wuce na bi ta kamar yadda ta buƙata. Da haka na bi ta a baya har cikin falon. Gyalen kanta ta yaye yayin da take zama akan kujera tana mai da numfashi. Ki zauna mana. Aman sautin ta ya sauka a kunne na wanda ya nasara dawo da ni cikin hayyacina. Na zauna a ƙasa a hankali na furta sanda dawowa ranki ya daɗe. Cike da kula ta amsa mini da yauwa Amatullah, sannu ko? Ya na ji gidan shiru kamar 'ya'yan ba sa nan. Kafin na kai gaba ta amsa na jiyo murya Atine daga bayanta tana faɗin sun fita da Saifin layi, tun da ya dawo ya ce na shirya su za su fita. Ina suka je? Bai sanar da ni inda za su ba.
Amma ina kyautata zaton inda suka saba zuwa suka je. Kina son wani abu a kawo miki ne, Hajiya? Ta ɗan limshe idanunta kafin ta ce, ba na buƙatar komai. Ku fara shirye-shiryen girkin dare tare da Amatullah, don zan yi baƙi da daren nan. Akwai abokan kasuwanci na da za su zo mu tattauna. Ku shiga kicin ɗin ku duba, idan akwai abubuwan da ake buƙata za a ƙaro sai ki zo ki sanar da ni. Daga haka ta tashi ta haura sama, wanda nake kyautata zaton a nan ɗakin ta yake. To sai ki tashi mu je ko? Tunda dai kunnuwanki sun ji abin da ta faɗa. Atana ta yi zancen cikin ɗaure fuska tana barin cikin falon. Na yau na tashi na bi ta a baya muka nufi kicin ɗin. Ta fara da dube da dube, can kuma sai na ga ta tsaya tare da dafe kanta, ta jiyo tana kallo na. Sai ki je ki tambayo Hajiya abin da za a dafa. In ta faɗa sai na duba na gani abin da ya dace a sayo ko wanda za a ƙaro. To, na amsa a taƙaice ina ficewa daga cikin kicin ɗin. Ɗakin Hajiya na nufa, na tsaya daga ƙofar ina sallama. Sai da na yi baki biyu a na ukun ta amsa. Ban shiga ba, don a tunanina bai dace na shiga cikin turakarta ba a matsayinta na mata aure. Dan na sha ji ana cewa ɗakin mace sirrinta ne. Ta fito jikinta ɗaure da farin tawul da ya tsaya daidai gwiwarta. Na rusuna na gaishe ta, ta amsa mini cikin wani irin yanayi da gaba ɗaya na kasa gane kansa. Amatullah, lafiya? Na ɗan duka kaɗan kafin na amsa mata cikin faɗin, dama Atine ce ta ce wai na zo na tambaye ki abin da za a dafa. Ta ɗan shafo saman goshinta kafin ta ce a yi fried rice, pineapple and coconut drink, sai a soya kaji, a yi pepper meat. Tana gama lissafa mini jerin gwanon abubuwan da za a yi, ta koma cikin ɗakin tare da turo ƙofar ta rufe gab. Na ja ƙafana na koma cikin kicin ɗin, na sanar da ita abin da ta faɗa. Bata ce da ni komai ba, ta ci gaba da abin da take yi. Ta nuno mini wasu albasa ta ce na je na yanka su yayin da take ficewa daga cikin kicin ɗin. Ba jimawa ta dawo muka ci gaba da aikin tare, sai dai bata cewa da ni mm balle mm. Da zarar ta bani umarnin abin da zan yi bata ƙara cewa komai. Aka kawo wasu kayan wanda duk dangin kayan marmari ne, ta ce na wanke su na yi kamar yadda ta faɗa. Aka zuba tulin ayaba da inibi a cikin wani ƙayataccen kwanon gilashi. Aka haɗa wanda za a markaɗa a yi lemon da za a yi. Muna gama aikin ana kiran sallah magariba. Har wata juwa ke ɗiba na tsabar yunwa da nake ji. Idanuna suka yi ƙulu-ƙulu har wani dishi-dishi nake hangowa. Muka haɗe komai muka jere su akan dining. Ni na wanke kwanukan da muka yi amfani da su wajen gudanar da girkin. Na tsaftace kicin ɗin tsaf. Kana na je na yi alwala. A inda na yi alwala na nemi wani ɗan waje na shimfiɗa ɗan kwalina na yi sallah. Dan ba na so na je falo Hajiya ta fito ta gani ko kuma na iske ta a ciki na hana ta rawa gaban hantsi. Sai da na idar da sallah na tashi na shiga ciki. Kamar yadda na yi tsammani kuwa, na iske ta a falon ta zauna tana latsa wayar da ke hannunta. Na durƙusa na gaishe ta, ta amsa mini ba tare da ta ɗago kanta ta kalle ni ba. Ina Atina take ne? Kafin na bada amsa Atinan ta iso wajen, ita ma ta zube tana yi mata sane da hutawa. Bata amsa ba ta ɗago kanta tana kallon mu gaba ɗaya, kana ta ce, Atine, me yasa biki kai ta ɗakin ki ba? Ina daga ɗakina na hango ta tana sallah a cikin gadin. Ki ja ta a jikinki, dan daga yau tare za ku na gudanar da dukkanin ayyukan cikin gidan nan. Sannan a ɗakin ki za ta dinga yin komai idan ta zo gidan nan. Ba matsala ranki ya daɗe, duk yadda kika ce haka za a yi. Ai faɗa naki ne, cikawa kuma nawa ne. An zuba wa Saif abincin shi ne? Sannan kuma kun ɗebi naku ne? Atine ta gyara zama kafin ta ce, na zuba masa komai, sannan mu ma na ɗeba mana namu. Ta jinjina kanta, to ku je ku ci mana. Na ga dare yana yi kuma Amatullah za ta koma gida. To ranki ya daɗe, tashi mu je ke kuma. Atine ta yi zancen tana kallo na. Ta tashi na bi ta a baya. Ɗakuna uku ne a jere da juna a cikin falon, wanda ɗaya na sa'ar yan ne, na tsakiyar kuma kamar a rufe yake ba a buɗe shi. Na ƙarshe muka shiga wanda ya kasance nan ne ɗakin Atine. Da ido ta nuna min wajen zama, tana faɗin, bara na je na ɗauko abincin. Na ya zumbur na miƙe, anti bara na je na ɗauko. Ta galla min harara, ki je ina ɗin malama? Dalla ko ma ki zauna, ba na son kini bibi da rawar kan banza da na wofi. Tana dasa aya ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Sannan ta banko ƙofar ɗakin har sai da ta ba da wani sauti. A sanye na zauna na tallafe kunci na. Har ta je ta dawo ban gusa daga inda nake ba, ta shigo da kula da plate a hannunta, ta ɗosara mana a gabana. Gashi nan sai ki ɗiba ki ci. Daga haka ta haye kan katifa ta yi kwanciyarta. Na fi mintuna 5 ban ce komai ba kafin na buɗe kula. Sai dai ga mamaki na ba abin da muka girka bane a cikin kula. Shinkafa muka girka da ta amsa sunanta. Sai dai anan fara ce da mai da yaji, ko wake babu. Yajin kuma wani ɗan ɗis a saman shinkafar kamar an roƙo daga maƙota. Ban ce da ita komai ba na sa hannu na soma ci.
Duk da tun daga loma farko na sha jinin jikina. Dan da kyar na haɗiye shinkafar ta wuce ta cikin maƙoshina, tsabar bushewa da sanƙarewa da ta yi. Da alama ta shafe tsawon awanni a dafe. Haka na ci gaba da cin abincin nan ina jin kamar ina haɗiyar ƙarangiya. Ba dan yunwa da nake ji ba, tabbas da na haƙura da abincin. Amma babu yadda na iya. Dole na ci tunda ba ni da wani zaɓi. Na gama ci na tashi zan je na mai da kwanon, ta dakatar da ni. Ki ajiye kula a nan ki tafiyarki. Duk da kalamanta sun bani mamaki ainan, amma ban nuna mata hakan ba. Na yi kamar yadda ta ce, na ajiye kula na shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin na wanke hannuna na fito. To anti, ni zan tafi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kamar wacce aka yi wa dole ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Na saki takaitaccen murmushi kana na ce, amin ya Allah. Na bar cikin ɗakin, na iske Hajiya inda muka barta har yanzu tana latsa wayarta. Ta saka wata waƙa turanci tana bi tare da mawaƙin suna rera waƙa. Tsabar ƙwarewa tana bin dukkanin baitukan waƙa. Na iso na durƙusa a gabanta na ce, Hajiya, zan tafi. To ki gaida gida, ga wannan sai ki kuɗin mota da shi. Ta ƙara shi zancen tana miƙo min ₦500 na kuɗin ƙasa ta Najeriya. Na gode sosai Hajiya, amma ba zan iya karɓar wannan kyautar ba. Ba kuma don na raina ba, zan fi so duk ƙarshen wata a bani haƙƙina ne amfani da shi. Ina ga kamar hakan zai fi. Amma idan maganganuna sun ɓata miki rai, to ina mai baki haƙuri. Kafin ta ce wani abu, Aryan da Ayan suka shigo da gudu suna rige-rigen isowa gare ta. Ta buɗe hannayenta suka faɗo jikinta suna ƙyalƙyalewa da dariya. Yana ɗago kaina muka haɗa ido da shi yana shigowa hannunsa riƙe da wasu manyan ledoji guda biyu. Na yi hanzarar sanar da ƙwayoyin idanuna ƙasa. Ya shigo ya zauna, kafin ya yi magana Hajiya ta riga shi. Ina kuka je ne haka? Mun fita wani waje ne. Wajen bai da suna? Kafin ya magana Aryan ya karɓe zancen. Ami, wajen wasan yara muka je, daga nan muka je muka ci abinci, sannan ya kai mu yi mana siyayya. Muka tsaya a masallaci muka yi sallah kafin muka dawo gida. To kin ji amsa daga bakin uban masu gida. Dariya dukansu su biyun suka yi kafin ya miƙe. Sai da safen ku, ni kan zan wuce sashi na. Kafin nan ga Amatullah nan ka mai da ita gida. Dare yayi, za ta sha wahala kafin ta samu abin hawa. Daga nan ma sai ka gano gidan nasu ko dan gaba. Ya tsaya sakake kafin ya furta, wace ce kuma Amatullah? Gata? Ta amsa tana masa nuni da inda nake durƙushe. Ya ɗan shafo sumar kansa kafin ya ce, har yanzu fa akwai ababen hawa suna hada-hadar su. Tana fita za ta samu har ƙofa gida. Cikin kakkauran murya Hajiya ta tsare gida ta ce, Saifullahi, in ba za ka yi ba ka fito fili ka sanar da ni, ba sai ka yi wani kwana-kwana ba. Ya sunkuya da kansa ƙasa, ciki ciki ya ce, ina jiranta a waje. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga falon. Tashi ki je, yana jiran ki. Na ɗago kaina zan yi magana ta tare numfashina. Kar ki ce komai, idan ba hakan zai zama takura ba ne a gare ku, kawai ki je ya kai ki. Jikina a sanye na tashi ne mata sai da safe na fita. Yana fitowa na hango shi tsaye a jikin mota yana danna waya. Muna haɗa ido da shi ya buɗe ƙofar mota ya shiga. A hankali na iso na buɗe ƙofar mota zan shiga, ya dakatar da ni ta hanyar cewa, gidan gaba za ki shiga. Na mai da ƙofar na rufe, na buɗe na mai zaman banza na shiga na zauna. Yana rufe ƙofar ya ja mota. Da na dama mai gadi ya wangale gate. A hankali yake tafiya akan shimfiɗaɗɗen titin da babu cunkoson ababen hawa balle hayaniya. Aƙalla ya yi tafiyar da ya kai mintuna 20 ba tare da ya tambaye ni ina ne unguwa ko kuma inda zai ajiye ni ba. Gaba ɗaya na ƙagu da zama, ga wani irin tarin gajiya da nake ji a jikina kamar an yi mini dukan tsiya. Murya ta cike da tarin tsoro da ya mini da baibayi, na ce, idan ka samu waje zan sauka. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, har mun iso gidan naku ne? A'a, zan ƙarasa daga nan ne, ba wani nisa ba ne sosai. Yana karya kwana ya ce, akan idonki aka ce na kai ki gida na ga gidan, gudun wata rana. Daga nan ban ƙara cewa da shi komai ba, na zuba masa idanu don in ga gudun ruwansa. Haka ya ci gaba da tafiya har gyangyaɗi ya soma ɗiba ta. Hawayen takaici da na shiga motarsa da nai suka gangaro min. Na kai hannu na goge su ina jin zuciyata na tafasa, na ji ya taka birkin mota ya tsaya. Fita, ya furta muryarsa babu alamun wasa balle wargi. Na dago ido domin ganin inda ya tsaya. Ga mamaki na sai na hango mu a ƙofar gidan Hajiya Babba da yake cikin makil da samari da 'yan mata suna sheƙi ayarsu tare da cin karensu ba babbaka. Ki fita mana, ko ba nan ne ƙofar gidan ba? Na sadda kaina ƙasa, nan ne, na gode. Ki gode wa Allah. Ban iya amsawa ba saboda mamakin da ya shayar da ni. Na fito na tsaya na kasa gaba na kasa baya. Idanuna akan motarsa sai da ya ɓace wa ganina. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya tare da jefa kaina tambaya da na kasa amsawa. Ya aka yi san cewa a cikin gidan nan nake rayuwa har ya kawo ni?
Lallai kuwa wannan tambaya ce a bar a duba. Anya dama ba ya san Amatullah cike da waje ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.